Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Yau za mu shiga wani littafi mai suna Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Sadaukarwa: na miƙa wannan littafi gaisuwa ga 'ya'yana Rukayya da Usman, Rabi'a da Amina da Kausar da Muhammad. Na addu'ar cewa su tare da dukkanin sauran yara za su karanta wannan littafi su kuma yi amfani da shi wajen kyautata tunaninsu domin halayensu su haifar musu da kyakkyawar halayya a ɗaukacin rayuwarsu. Na yi wa mahaifana Alhaji Usman da Hajiya Rakiya addu'ar Allah ya ji kansu ya gafarta musu, amin. Dukkaninmu mun amfana da dagewarsu wajen yi mana tarbiyya domin ɗa'a mu ta dace da kyakkyawar koyarwa addinin Islam. Allah ya irin wannan jin kai da gafara ga dukkanin iyaye waɗanda suka dage wajen tabbatar da 'ya'yansu kasancewa mutane masu ilimi da hali na gari. Marigayi Alhaji Dr. Yusuf Maitama Sule, ɗan masanin Kano, shi ya ta'aliki akan wannan littafi. Ya ce da sunan Allah mai cikakken iko, mahaliccin komai, mai yin abin da ya so. Tunaninka kamanninka yunƙuri ne mai kyawu wajen kyautata ɗabi'un al'umma tare da ɗora su bisa tafarkin da zai ba su ɗaukaka a duniya da lahira. Marubucin ya nutsu wajen fahimtar halin ɗan adam da kuma irin cutar da ke damun zuciyarsa, sannan kuma ya ba da maganin cututtukan. Hakika a gani na ya gano maganin. Duk wanda ya sha maganin da Alhaji Bashir Usman Tofa ya ba zuciya a wannan littafi, to ya waraka, sha yanzu magani yanzu. Marubucin, wanda gogagge ne a fannin rayuwa, ya fito da salon rubutun da babu shi a harshen Hausa. Rubutun ajanabin falsafa tsohon al'amari ne a tarihin duniya, amma a harshen mu yanzu muka ce assalamu alaikum. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tabbatar da abin da nake ta tsokaci da shi kullum, cewa baiwa ta Allah subhanahu wata'ala ce, yana bayar da ita inda yake so. Don haka koyaushe sai mu duba mu gani da idan basira cewa ta wace hanya za mu yi amfani da baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya ba kowannenmu domin ƙara kusantarsa da ci gaban mu baki ɗaya, ba tare da mun raina mafitar basira ba. Wannan littafi mai albarka bai sauka daga ƙa'idar shari'a ko ta ɗabi'ar rayuwa ba. Zai yi fa'ida ga duk jinsi na al'umma, musamman manyan gobe. Ina mai jan hankalin jama'a da su karanci wannan littafi tare da aiki da shi domin samun al'umma ta gari. Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci marubucin da masu karatu baki ɗaya. Amma tawfiq illa billah. Alhaji Dr. Yusuf Maitama Sule, ɗan masanin Kano, 20 ga watan Yuni shekara ta 1997. Sai muhimman tubalan gina rayuwa. Wani malami ne yake wa ɗalibansa misali. Sai ya ɗauko tukunyar gilashi ya ajiye a kan tebur, sannan ya ɗauko duwatsu kamar curin fura ya ringa sa su cikin tukunyar har sai da ta cika da su yadda ba wani dutse irinsu da zai shiga. Da ya gama sai ya tambayi ɗaliban, tukunyar ta cika? Suka ce ita cika. Malami ya ce kun yi kuskure, bata cika ba, bari kuma ku gani. Ya sunku ya ɗauko kwandon tsakuwa ya ringa zuba su a cikin tukunyar har sai da ya cike guraben da ke tsakanin duwatsun. Sannan ya kalle su ya sake tambaye su, yanzu fa? Sai ɗalibai suka yi shiru, can sai wani ya ce watakila. Malami ya murmushi ya kaɗa kansa. Ya sake sunkuya ya ɗauko kwanon rairayi ya ta zuba shi cikin tukunya har sai da ya cike duk ɗan gurbin da ya saura tsakanin tsakoyin. Sannan ya tambaye su, suka ce ba sani ba. Sai kuma ya ɗauko kwanon ruwa ya ta zuba shi cikin tukunyar har sai da ta cika makil bayan rairayi ya tsotsa abin da zai iya. Sannan da kansa ya ce wa ɗaliban, to yanzu watakila ta cika. Kun fahimci darasin wannan misali? Wani haziƙin ɗalibi ya ce duk ƙarancin lokacinka in kai ƙoƙari za ka iya yin wasu abubuwan daban. Malam ya ce a'a, darasin shine idan baka fara shigar da muhimman tubalan rayuwarka da farko ba, to ba za ka iya shigar da su gaba ɗaya ba nan gaba. Lalle ka yi tunanin su, ka san su, sannan ka jera su daidai muhimmancin su, manyan da farko sannan ƙanana. Ka kuma tunkare su cikin hanzari da lura, komai daidai muhimmancinsa. Da darere na fara da tsakuwa bata shiga ba, da kuma ko dutse ɗaya ba zan iya sawa ba. Amma yanzu gashi komai ya shiga ya samu mazauninsa. Waɗanne ne naka muhimman tubalan rayuwar? Ka san su ka kuma tsara su daidai da muhimmancinsu. Ya za ka tsara waɗannan: addininka, iliminka, iyalinka, sana'arka, mutuncinka, tausayawarka da jin daɗinka da dai sauransu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk abu mai kyau da ya riske ka ya kai mutum daga Allah yake.
Amma duk abu mara kyau da ya riske ka daga gare ka yake, kuma mun aiko ka manzo ya Muhammad domin ka faɗakar da ɗan adam, kuma Allah isasshe ne a shaidawa. Sadaqallahu azim, Suratul Nisa'i, aya ta 179. Sai marubucin ya tsallaka godiya da bayanai don a fahimta. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata a gare shi Allah subhanahu wataala, wanda a cikin yardarsa da alfarmarsa na rubuta wannan littafi mai muhimmancin gaske. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzansa shugabanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda koyi da shi ya cancanci rayuwa mai fa'ida a duniya da kuma lahira. Allah ya sa mu gane, amin. Ina matuƙar farin cikin kammala wannan littafi wanda mutane da yawa suka karanci na farkonsa, suka kuma yi ta ƙara min ƙarfin gwiwar ci gaba da rubuta shi har zuwa wannan bugun. Ina godiya ga dukkan jama'a da abokai da kuma iyalina. Na yi tunanin na kawo hujjoji daga cikin Alƙur'ani mai tsarki da kuma wasu littattafai da na karanta akan wasu bayanai da ne, domin na nuna yawancinsu ba ra'ayoyina ne kaɗai ba. A kusan komai na rubuta yana da hujja mai ƙarfi daga cikin littattafai masu ma'ana. Amma da na fara wannan hidima sai na tara a kowane shafi akwai hujjoji masu yawa da za a iya kawa daga Alƙur'ani da littattafan ilimi. Idan na ce sai na rubuta waɗannan, to yawansu ba shakka zai ƙara ƙibar littafin yadda zai shige ma'ana. A hakan ma tuni ya shige abin da na ƙiyasta masa tun farko. Saboda haka abin da nake son ja hankali a kai shine, idan da hali a gaba insha Allah zan kawo waɗannan hujjoji a wani littafi daban wanda za a iya riƙe shi shi kaɗai sai lokacin da ake son yin amfani da shi wajen gano hujjar wata magana. Haka kuma akwai littattafai masu yawan gaske waɗanda ƙwararru suka rubuta su cikin hikimar falsafar rayuwa. Abin da yake da wahala game da rawaito waɗannan a matsayin hujja shine, da ƙyar za ka samu wata magana guda wadda za ka danganta ta da mutum ɗaya ko kuma littafi ɗaya ta. Da haka ne ma na rubuta babi na 11 ya cikin baka, wanda ya tsamo maganganun hikima har 104 da waɗanda suka yi su don su zama jagorar tunani. Wasu a cikinsu ni na rubuta su. Sai kuma gabatarwa, komai ka shuka. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mahallicin sammai da ƙasai da duk abubuwan da ke tsakaninsu. Shine maɗaukaki mai iko da komai akan komai. Shine Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicci ɗan adam ya kuma ba shi ikon zaɓi akan dukkanin tunaninsa da ayyukansa. Idan ka ƙulla alheri ka ga alheri, idan ka ƙulla sharri ka ga sharri. Wannan ita ce shirya da gargaɗi ga masu tunani da son gyarawa. Wannan littafi ya biyo bayan littafi na farko ne da na biyu, saboda na fahimci yadda jama'a da yawa suka karɓe su. Tunaninka, kamanninka, yadda na kammala shi yanzu da kuma yadda zan ta gyara shi akan cancanta nan gaba. Babu shakka littafi ne wanda yake kunshe da sigogin rayuwa fanni-fanni. Littafin farko takaitacce ne ƙwarai da gaske wajen duba wannan al'amari, ko da yake ya natsa sosai wajen kafa harshashin littattafai na gaba a bayanan dangantakar tunani da hali da kuma halayyar ɗan adam. Wannan littafi na uku kuma na ƙarshe ba shakka yana buƙatar a karance shi a hankali tare da zurfaffen nazari. Komai aka yi matuƙar tunani kuma cikin haƙuri a kansa, ba shakka za a samu biyan buƙata a sannu. Daga babi na biyu zuwa na shida babu wasu muhimman bambancin ma'ana masu yawa da yadda suke a littafi na farko, illa ƙarin bayanai don inganta ma'anar. Amma babi na bakwai da na takwas sun kawo sabbi, ko kuma na ce sun sake gabatar da hanyoyin duba halayyar rayuwar mutum a zahiri. Babi na tara da na 10 kuwa manyan darussa ne idan aka yi ƙwararren tunani a kansu. Shi kuma babi na 11 ya cikin baka hikimomin magana ne masu zurfi don sosa ƙwaƙwalwa. A wannan littafi akwai bayanai da yawa waɗanda za a iya jingina hujjarsu da Alƙur'ani mai girma da ingantattun hadisai, amma ban alamta su ba. To a nan ma ba za su alamta cikin hanzari ba kamar yadda na yi bayani a can shafin baya. Amma na san da sun karanci irin waɗannan bayanai, masu ilimi take za su danganta su da hujjojinsu na ƙwarai. To bari dai na koma baya na tunaso mana da gabatarwar littafi na farko. A can ne na rubuta cewa rayuwa takan kasance kusan a kowane lokaci tamkar yadda tunanin mutum yake, kamar kumbo kamar katanta. Tuni mun gamsu da sanin cewar Allah subhanahu wataala shi yake tsara komai ya kuma tafiyar da komai, amma kuma mun san cewar ya ba ɗan adam yanci da damar kimtsa rayuwarsa ko kuma watsa ta da kansa.
Ko a addinance mun san babban matattakalar shari'a ita ce alheri ne yake haifar da alheri, haka kuma sharri ne yake haifar da sharri. Sannan kuma akan ce Allah ya ce tashi na taimake ka, domin a nuna daman can an san ɗan adam shine riƙe da linzamin makomarsa, sai dai wanda hankalinsa ya gushe. Wato kai ne mai fafutuka kuma kai ne jagorar kanka. Sai ka yunkura a wajen waɗannan tukuna sannan za ka samu taimako, ko da kuwa a gun Allah subhanahu wata'ala ne. Idan ɗalibi bai yi karatu ba, ba zai ci jarabawa ba. Idan mara lafiya bai sha magani ba, ba zai warke yadda yake so ba. Idan ba a shuka ba, ba za a girba ba. Idan ba ka tafi ba, ba za ka je ba. Idan ka sa hannunka a wuta, ka ƙone. Idan ka dartsa kanka wuƙa, ka yanke. Idan kai tunanin banza, ka aikata banza, ka kuma samu sakamakon banza. Saboda haka ɗan adam yana da zaɓi, kuma iko akan zaɓin baiwa ce daga Allah subhanahu wata'ala. Domin waɗannan su ne bambancinsa da dabba. Ita dai dabba ba ta da zaɓi yadda muka san shi, illa ta ji a jikinta, kuma ta aikata abin da jikin nata ya umarta ko ya buƙata. Idan tana jin kishirwa kuma ta ga ruwa, sai ta sha. Idan bata gan shi ba, ta nuna alamu wanda jikin yake roƙon ƙwaƙwalwarta don ta nuna. Idan ta ji zafi ko ta ji tsoro, ta arce. Iyakacin irin nata hankalin da zaɓin kenan. Son zuciya, ƙera ƙarya, ha'inci, gulma, zamba, baƙin ciki, hassada da munafurci, duk mun san suna daga ɓangaren baka aniya ta ɗan adam. Amma kuma ɗan adam zai iya zaɓar ya zama mai gaskiya, riƙon amana, tausayawa, taimaka, mutunci, kawaici, ɗa'a, san jama'a, ƙoƙari da tsoron Allah. Duk waɗannan da sauransu suna daga ɓangaren fara aniya ta ɗan adam. Da baƙaƙen aniyar da fararen aniyar duk abubuwan zaɓi ne ga ɗan adam. Ba ruwan Allah a cikinsu, in dai hankalinka cire yana jikinka. In hairi hairi za ka gani, in sharri sharri za ka gani. Wato duk abin da ka shuka shi za ka girba, ya rage naka. Amma akwai halaye da mutum yake shiga cikin wata matsala, ko al'umma ta shiga cikin wata masifa. Dukkaninsu suna zargin wani ne ya ja musu waɗannan ba su ba. Akwai kuma wasu halayen da mutane suke ciki na matsuwa, amma sun saduda ko sun karɓi ƙaddarar cewar haka suke, ba yadda za su. Waɗannan halaye suna buƙatar nazari cikakke, amma daidai hankali a wannan littafi. Da farko lallai ne na ja hankulan mu cewa ba manufar wannan littafi ce ta ƙyamar marasa galihu waɗanda suke cikin matuƙar tsanancin rayuwa saboda yadda al'amura suka ɗauro ba. Babban manufar ita ce ta taimaka mana duka wajen farkawa, domin mu sake bincika kanmu ta yadda za mu iya nema kuma mu samu wadatar zuci da gamsuwar da suka dace da mu. La'akari cewar wasu wahalun ƙalubalanta ne na rayuwa, yakan zunguri mutum ya tashi tsaye wajen gyara matsayinsa ta hanyar tunkarin wahalhalinsa. Wato ita kanta rayuwa ba za ta yi ma'ana ba in komai da kowa daidai suke tafiya. Idan da haka rayuwa take, da tuna an gaji da ita, domin bata ba da damar a sarrafa tunani don tunkarar ta gaba da gaba ba. Da tuni ta watse ita kanta. Hakika Allah subhanahu wata'ala bai halicci kowa da kowa daidai ba saboda hikimarsa. Idan muka yi tunani za mu ga ma'anar wannan hikima tasa. Kuma akwai gurare a wannan littafi da suka taɓa wannan fanni. A ƙasashe daban-daban ya ajiye al'umma daban-daban cikin halaye iri-iri na jin daɗi da na wahala. Amma idan muka lura, akan samu masu arziki sosai a wuraren da talauci ya kanta, a kuma samu matalauta a wuraren da kuɗi da arziki suka yalwa. Wannan hikima ce wadda ya kamata ta nuna ɗan adam cewar yana da damar da zai wataya a tsakanin waɗannan halaye biyu. Idan tunaninsa da burinsa kimtsatsu ne akan abin da yake nema, to akwai damar samun biyan buƙata. Idan kishiyar haka ne mashimfiɗar tunaninsa, to samsam ba inda za shi. Masu la'akari tuni sun san haka. Allah subhanahu wata'ala bai ware wata al'umma ko ƙabila ko wasu mutane daban a wata zuri'a ko a wani gida ba ya ce su kaɗai za su azurta ko su talauta. Amma ya nuna matattakalin hawa ga arziki da wadatar zuci, ya kuma nuna na gangarowa da gare su. Mun ga ɗan sarki talaka, ɗan mai kuɗi matsiyaci, mun ga ɗan malami ya zama jahili, amma kuma ɗan jahili ya zama malami, kamar yadda ɗan talaka ya zama shugaban ƙasa. Muna da labaran inda rimi ya juye da mujiya, mai gaisarwa ya zama mai karɓarta, Mai doki ya koma kuturi, sarki ya zama talaka, direba ya zama ubangidan mai gidansa. Mun ga mutanen da suka fito daga ƙungurman ƙauyuka suka zama manyan masu kuɗi ko shugabanni a manyan birane. Mun ga kuma kishiya haka, ga ɗan makaho da idanunsa, ɗan kuturu da yatsunsa, amma kuma ga ɗan sarki yana roƙo ko ɗan alƙali ya yo sata. Ga dai misalai nan burjik. Ba shakka wasunmu sun san Allah subhanahu wata'ala ya ce shi ne yake fidda mai rai daga matacce, matacce kuma daga mai rai, sannan ya azurta wanda yake so ba tare da awo ba. Darussa irin waɗannan su ne manufar wannan littafi. Wato kada dan kai talaka ne ko wani mara galihu rayuwa, ka yadda ka watsar da rayuwarka cikin nadama. Daga matacciyar halayya Allah zai iya rayar maka da ingantacciyar halayya, muddin dai kai abubuwan da ake buƙata don cimma wannan sabuwar rayuwar. A gyara tunani don inganta matsayi, a nemi sana'a don inganta rayuwa, a ɗau ɗabi'u masu kyau don neman nasara. Waɗannan su ne ya kamata su zama ɗabi'arka domin ka zamto mutum mai manufa, mai kuma fafutuka akan manufar taka, ko menene matsayinka. Kai ne ka fi kowa sanin kanka da abin da zai gamsar da kai. Wa ya san inda rabo yake? Haka kada dan kana zaton kana da komai, shikenan sai ka watsar da tunani mai kyau, ka ƙi adana zuciyarka, ka ƙi shirya rayuwarka. Wa ya san inda asara take? Idan muka yi tunani, yawancinmu mun san da rabo ko nasara da rashi ko asara ba shakka suna ga masu neman su ta hanyar tunaninsu, wanda zai gina halinsu ya haifar da halayyarsu. Ba abin da ya fi damun mutanenmu irin kasalar zuci, rashin taɓuka wasu lokacai da san banza, wasu kuma don rashin sanin ya za a yi. Wani haka kawai sai watsar da darajar da Allah subhanahu wata'ala ya masa, ƙememe ya ƙi gudanar da rayuwarsa kamar mutum. Haka kawai sai mutum ya sadudar da kansa, ƙememe ya ƙi neman sana'a yi don ya inganta mutuncinsa. Da samari abokai masu ƙarfin jikinsu za su haɗa kansu su yi tunanin sana'ar da za su fara, ko da ta dako ce, maimakon su zama 'yan banga ko 'yan daba ko 'yan ƙwaya. Da wata ran sai sun yi a kura, da wata ran sai mun gamsu da manyan motocin sufuri. Amma ina, yawancinmu ba mu da wannan zuciyar. Da masu sana'a iri guda za su daure su haɗa kawunansu da jarinsu don inganta wannan sana'ar, da lallai wata ran sun gina manyan masana'antu. Amma yana hasara da zamba ba su ƙyale yawancinmu yin hakan ba. Da samarinmu da yayyansu za su koyi sana'un yau da kullum, da sun yi mamakin yadda za su gamsu da kansu. Da za mu mai da hankulanmu wajen gaskiya a harkokinmu da kishin kanmu, da ba haka ba. Ƙasashen da suka ci gaba da al'ummun da suka ci gaba ba haka siddan suka ci gaban ba. Tunanin manufa da fafutuka a kanta, cikin la'akari da muhimmancin ɗa'a da aikata gaskiya da kare mutuncin mutum, tausayin na ba da taimakonsa, ba gaba ko gasa da shi ba, girmama na gaba da koyi da shi in ya cancanta, yabon mai gaskiya da halaye na gari, ba girmama ɓarayinsu ba, su ne suka haifa musu da cigabansu. Cigaba kuwa magana ce ta tunani, ba ta tsaba kuɗi da manyan gine-gine ko motoci ba. Magana ce ta shugabanci na gari, ba sata kuɗin jama'a ba. Magana ce ta kyaman marasa kunya, ba yabansu ba. Mu ma akwai waɗanda suka zama masu kuɗi sosai a al'ummarmu, akwai masu ilimi iri-iri a cikinmu. Amma ci gaba wani abu ne daban wanda yake shafa al'umma gaba ɗayanta, ba 'yan tsiraru ba. A hakika na san ba inda za mu a matsayin al'umma mai ci gaba sai mun gyara halayenmu, sai mun tashi tsaye mun yi da gaske, sai jama'a sun san mutuncin kansu, sun san haƙƙunansu, kuma sun shiryu su bi waɗannan haƙƙuna, su kuma ba al'umma na ta haƙƙin. A taƙaice sai sun dawo ga Allah subhanahu wata'ala a tunaninsu da ayyukansu. Ta hanyar gyara tunani da gaskiya ce kaɗai za mu iya sa kanmu a alƙiblar ci gaba. Ta hanyar ƙwaƙƙwaran manufa ce kaɗai za mu iya kama hanya. Ta hanyar fafutuka ce kaɗai za mu iya danganawa. Wannan littafi ya kutsa cikin dangantakar tunani da wasu al'amura na rayuwa da bayanai waɗanda za su iya taimaka masu buɗaɗɗiyar zuciya. Amma akwai bayanai waɗanda wasu mutane za su iya damuwa a kansu, wataƙila saboda yadda na faɗe su. Ina tabbatar masu karatu cewar ban rubuta wata kalma da mummunan niyya ba.
Mummunan niyya ko kaɗan ba za ta dace da manufar wannan littafi ba. Ba shakka akwai hanyoyi da yawa na bayanin abu guda, amma kowa da irin basirarsa da azancinsa. Ni ajizi ne, sai a gafarce ni a wurare irin waɗannan. Masu karatun wannan littafi, musamman ma in sun iso babi na 7, suna buƙatar su cikakken tunani. A cikin waɗannan fannoni na yi magana a kan sharrin da mutum yake ji a kansa wajen ɗora Allah subhanahu wata'ala laifin masifu ko wahalin da suke samun ɗan adam a wannan rayuwa. Wasu da farko za su ga tamkar na kama tafarkin wata gurɓataccen magana ce, wasu kuma su ce ai na saki hanya ma gaba ɗayanta, saboda yadda na hango abubuwa da yadda na fassara kaina su. Ba shakka ra'ayoyina akan wannan matsala za su iya ɗaure kai in ba a yi zurfaffen tunani da haƙuri ba. Fitar da ma'ana game da yadda Allah subhanahu wata'ala yake sha'aninsa ba ƙaramin aikin kasada ba ne ga mutum. Amma kada wannan gaba gaɗinawa ya rufe idanuwanmu da zuciyoyinmu daga ainihin gaskiyar abubuwan da za su iya gyara tunaninmu su inganta rayuwarmu. A yawancin lokatai Hausawa sukan yi mana matashiyar cewa gaskiya ɗaci gare ta, kuma ba shakka haka ne. Muhimmin abu ne mu kasance masu kyakkyawan tunani game da Allah subhanahu wata'ala a kowane hali da muka samu kanmu a ciki. Idan mutum ya bar zuciyarsa a buɗe ya kuma zama mai shirin yin tunani fi sabilillahi akan abin da ya ji ko ya gani, to ba shakka wannan mutum shine maci riba al'amura. Amma mutumin da nan da nan ya ɗau matsayi ba tare da zurfin tunani da auna matsaloli ba, shine mai asara al'amura. Don haka nakan ce saurin zargi yanayi ne na baƙin tunani. Ba manufata ba ce na kange kaina daga waɗanda za su iya yin kuskure a wannan sashen ilimi. Idan akwai kurakurai waɗanda aka lura da su, ni zan fi kowa farin ciki idan aka sanar da ni domin na gyara su. Fata na ɗimbin mutane waɗanda iliminsu da azancinsu ya niƙe nawa ya shanye za su karanta wannan littafi. Ina neman alfarmar irin waɗannan shugabanni da su yi haƙuri da ni, su kuma shiryar da ni nan da nan. Wannan ita ce tasu gudunmuwar wadda za ta amfane ni da kuma jama'a masu yawan gaske. To ma sauraron ma nan za mu sa aya cikin wannan fili. Kada dai ku manta, yau mun karanto muku littafin nan mai suna Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Da fata wanda ya saurara zai yi wa mawallafin addu'a. A nan ne Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya, sai a shiri na gaba idan Allah ya kai mu.